Itikafi kuma sai da azumi. Kun ga itikafi ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen rayuwa ya ta itikafi. Akwai ran da ya zo ya itikafi, ya kafa haima a cikin masallaci don ya fito ya sallah da mutane, ya koma ciki ya ci gaba da addu'a da sauransu. Da ya haka sai ya ga, da ya fito wani lokaci sai ga haimomi an yi bayan shi, aka ci, ya ce aka ci na matan shi ne, Aisha, Hafsa, ga sunan duk kowa ta yi nata ita ma. Sai ce a kwance nashi, ya fasa. Eh, domin abin ya zama gasan mata kuma. Ya zama gasa. Eh, sun a miji ya kwance, ba sai kowa ya kwance nata ba. Kun gane? Lokaci kaga wannan ibada ce mai kyau, tana da alheri. Kun ga yanzu a ce mutum, masha Allah, attajiri mai arziki wanda yake na da yara su buɗe mishi shago ko su tuka mai motocin shi, tirelolin shi ko wannan irin wannan attajiran, yaushe suke fitowa gida ma in za su je ofis? Eh, sai ba zahar ko? To kaga wannan irin su ya kamata su tsaya su yinƙa yin irin wa'annan nafilolin dare da kuma itikafi a Ramadan domin gode wa Allah, kuma ya ƙara taimaka zuciyarsu su yi abin da Allah ya ce. Shugaban ƙasa, ministoci, manya-manyan mutane da tsofaffi, to ibadan alheri ne. Amma mutum da kira ke ci yake sha, yana da yar taksin shi ko yar keke napep ɗin shi, kuma ya je shige masallaci. Eh, me? Eh, dan ya ga mutane na yi, dan ya ga me? To ba shi na nabi ya ga wasu dan an ga yana yi ba, ya ce kai ku kwanci an fasa. Ko ɗalibi yana karatu, yana muzakara, yana zuwa makaranta islamiyya, ya bari ya shiga itikafi fi gairi mahallihi, domin wancan abin da yake yi tariq ilal wajib. Wannan fa nawafilul khair. Wanda ke kwadago, lebura, ya bar leburancin shi ya shige. Ɗauka malik, dokta da ke aiki asibiti, yana da asibitin sai kulle shige itikaf. Ko pilot mai tuka jirgi, kana so a ce mai tuka jirgi ko da ya zo tuka jirgin ku ya daɗe bai bacci ba? Jama'a, mutane su san ibada da take fi mahalliha su yi ta. Kuma komai kake yi za ka yi mai da shi ibada. Kai baccin nan da kake za ka yi mai da shi. Wa fi bud'i ahdikum sadaqa. Wani ya ce afa ya'ti ahaduna shahwatahu thumma yakun lahu ajr. Kula da iyali ma sadaka. Bishasha, ka zauna ma hira da kai da iyalinka, hiran nan ma kawai qiyamul layl ne. Gaskiya ne, domin wani in ya zo murtuke ya ja shawa shikenan sai ya shige sai bacci. Yaran shi ma bai magana da su, bai wani abubuwa da su, bai wasa da wani irin rayuwa ce wannan? Ba haka musulunci yake ba. Addinin nan, inna hadha din, inna hadha dina matin fa awghilu fihi bi rifq. Innal munbatta la ardan qata'a wala zahran abqa. Munbat shine mai dogewa ya tsananta wa kansha ibada, kamar wanda ya hau dabba ne raƙuma ya dinga, kamar daga nan ce zai je Lagos da ita, ba zai sauka ba. La ardan qata, shi ba zai nisa ba, za ta mutu a Abuja. Kuma bai dabba shi ta mutu shine ma kuma bai bar dabba ba, kuma shi bai je wurin ba. To haka mai ibada da ya matsa ma ibadar kanshi, mutum ya yi aughili fi bi kun ka bi a hankali a hankali a hankali na ibada, ku yi aulawiyat, ka tsare farilla cikin jama'a guda biyar, sannan kai nafila a cikin gida yadda za ka iya. Ba sai mutane sun san wai kai mai yawan ibada ba ne. Allah shirya da mu.